Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimman abu na farko da za mu tattauna a kai shine ziyarar da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya kai wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wacce ta ɗauki hankalin duniya musamman ƙasashen Turai. Muhimman abu na biyu da za mu tattauna a kai, wani matashi da aka kama a jihar Bauchi, wanda shine kuke gani a cikin wannan hoto da gashi baja-baja da kitso a kansa. An kama shi bisa zargin ya kashe mutum biyu domin ya ci naman su. A taƙaice dai ana zargin mai cin naman mutane. Kamar yadda ɗaya daga cikin mutanen da ya ba wa labari da kansa ya ce shi da shi ya gaya masa cewa shi ya kashe waɗannan mutane. Sannan oba na ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe, wanda ya ce ta hannu ya gane ɗansa, ya ce wannan mutum ya ba shi labarin cewa shi wannan makashi ya buɗe masa wata tukunya ganta fal da naman ɗansa. Za ka ji abin kamar tatsuniya, gashi nan dai wani irin abu. Wannan yana faruwa ne a ƙasar mu Najeriya, a Najeriya ma a arewacin Najeriya, a arewan ma a jiha irin Bauchi, jihar Musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musiba ce al'umma mu ta faɗa a ciki? Duk wani abu na lalacewa sai kaga wanda yake ikirarin musulunci yanzu yana iya aikatawa. Tare da cewa duk wani abu na rashin kyautawa addinin musulunci shine kan gaba wajen faɗa da abin. Wanda yana nuna maka duk lokacin da musulmai suka sa son duniya a ransu, shugabanninsu ya zama da cewa ba lahira ba ce a gabansu, duniya ce a gabansu, suka yi watsi da tsarin musuluncin, to za su lalace wadda ta fita kafirai, za su yi ɓalɓalcewa da gwanda kafiri ma da irin waɗannan mutanen. To wannan bawan Allah shine abin da ya faru kamar da za mu ji a cikin wannan shiri. Don haka mu tsaya mu saurari labarin wannan bawan Allah, mu ji abin mamaki mai matuƙar ɗaura hankali. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a yanzu insha Allahu ta'ala. Ziyarar da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya kai wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ta ɗauki hankali. Ziyara ce da aka sanar da cewa za a yi ta, kamar da Rasha ta sanar da manema labarai cewa za ta yi wannan zama na musamman, kuma bata ɓoye ba cewa ita ce ta gayyaci Kim Jong Un zuwa ga ƙasar Rasha domin sa tattauna kan muhimman abubuwa. Sai dai kuma duk da haka an ɓoye lokaci da za a yi wannan tattaunawa. Na biyu, an ɓoye gurin da za a yi zaman. Ba a faɗi gurin zaman ba, ba a faɗi lokacin zaman ba. Har sai da shi shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya taso daga ƙasarsa ya yi tafiyar kwanaki 2 a cikin jirgin ƙasa domin kai ziyara zuwa ga Vladimir Putin. Abu ne sananne mafi yawan manyan shugabanni, shugabannin ƙasashe, gwamnoni da sauran jagorori, idan za su yi wasu ziyarce-ziyarce ko da a cikin ƙasarsu ne, galibi sukan yi ne a cikin jirgi. Amma a wannan karan Kim Jong Un ya yi wannan ziyara zuwa ƙasar Rasha a cikin jirgin ƙasa. Kuma jirgin ƙasan wanda yake ɗauke da shiri na makamai tare da kariya daga farmakin masu farmaki. A wannan ba bakon abu ba ne, domin ba kuma ba a baya mun yi wani shiri na musamman inda muka ce shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kai wata ziyara ta musamman Cape. Na ɗaya, ya yi wannan ziyarar ne a cikin mota inda ya taho tun daga cikin Amurka ya kutsa inda ya kutsa har ya tsinci kansa a cikin wato ko birnin Cape. Duk da haka fa aka ce sai da ya sanar da Rasha, ya nemi cewa zai zo ziyara Cape, da haka yana buƙatar a tsakaita farmakin da ake kaiwa Rasha, kuma ta lamuni a Joe Biden ya shiga ziyararsa ya fice ba tare da wani abu ya faru ba. To la'alla shi ma Kim Jong Un ya ji tsoron farmakin makiya da magauta, kasancewa jirgin sama zai fi sauƙin harbowa, ya kuma fi wahala wajen ka bashi kariya daga farmakin masu farmaki. Shi yasa suka zaɓi irin wannan ziyara idan ta taso da yawa su yi ta ta ƙasa. Hakan ce ta sa Kim Jong Un ya tafi ƙasar Rasha a ƙasa. Game da abubuwan da aka tattauna a cikin wannan zama, sun tattauna ne game da wato koyon da Rasha za ta taimaka wa Koriya ta Arewa wajen cin nasara wajen harba tauraron ɗan adam a sararin samaniya, wanda Koriya ɗin ta yunkurin harbawa ba ta yi nasara ba. A abu na biyu shine musayar makamai da fasahar wato ko kera waɗannan makamai tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa. Wannan dalilin ba ƙaramin dalili ba ne wanda ya tashi hankalin ƙasashen Turai, musamman Amurka da ƙawayenta. Kasancewar Amurka tana da adawa mai ƙarfi da kuka sani da duka ɓangarorin guda biyu. Sannan kowane ɓangare yana da wani yanki wanda yake adawa da shi, wanda kuma Amurka take ainihin taimakawa wannan ɓangaren. Misali, kowa riga ya san irin tataɓarzar da ake a halin yanzu tsakanin Rasha da Ukraine, kuma Amurka ita ce ke goya ba Ukraine baya. Yaya kuke gani idan Kim Jong Un ya ƙara ƙarfafar Putin da irin salon makamansa Makaman nukiliya da makamai masu linzami waɗanda yake da su. Ba shakka wannan tangarɗa ce mai girma ga ƙasashen Turai game da tallafin da suke ba Ukraine. Wannan zai daƙile manufar ƙasashen Turai akan Rasha. Haka idan muka koma daga ɓangaren Koriya ta Arewa, za mu ga cewa suna adawa, suna yaƙe-yaƙe, fitintunu tsakaninsu da Koriya ta Kudu. Nan ma dai Amurka ita ce ke goyawa Koriya ta Kudu baya. Kaga idan wani yarjejeniyar musayar makaman da fasahar ƙera su ta tabbata tsakanin Rasha da Koriya, wannan shi ma ya ƙara ba Amurka tangarɗa game da manufofinta na taimakon Koriya ta Kudu. Domin Putin zai ƙara wa ainihin Kim Jong-un ƙarfi a cikin ƙasarsa da irin tasa fasahar, kamar da shi ma zai ƙara masa ƙarfi da irin tasa fasaha ɗin. Wannan ne ya tashi hankalin Turai, suka fito suka fara magana. Tashin farko ma dai sun nemi kada shi Kim Jong-un ya je waccan ziyara. Domin dalilin da yasa suka hana shi, saboda a cewar su an sa masa takunkumi, wanda kuma Rasha tana daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a game da takunkumin da za a sawa Koriya ta Arewa game da yunkurinta na ƙera wato makamin nukiliya, amma duk da haka sai da ta ƙera. To wannan dalilin yasa Amurka ta ce kada ya kuskure je. Ita kanta Rasha tana da takunkumi a kanta. Shi ma Kim Jong Un yana da nasa takunkumin da har da Rasha a cikin ƙasashen da suka kaɗa ƙuri'a a lokacin da ake ƙoƙarin sa masa wannan takunkumi. Abu na biyu, yana daga cikin salon da Amurka ta ɗauka yin izgili ga Rasha, a ce wata Rasha ta gajiya tun daga shi ta fara baran makamai a wajen Koriya ta Arewa. Amurka tana ganin Rasha tunda ita ce ta gayyata din, ba ta gayyata don komai ba sai dan tana barar makamai a wajen Koriya ta Arewa. Ba shakka wannan izgili ne kawai Amurka take wa ita Rasha din domin ta yi amfani da propaganda baki wajen kashewa ita Rasha gwiwa ko kuma nuna wa duniya cewa Rasha ta gajiya. Haka zalika yana daga cikin abubuwan da suka tattauna a wannan ziyara shine yunkurin haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa a game da abin da ya shafi ƙarfin soji domin tunkarar matsalolin da suke fuskantar ɓangarorin guda biyu.
Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman batutuwa shine Kim Jong-un ya goyi bayan Putin game da yaƙuƙuwansa a Ukraine. A cewarsa yana goyon bayan abin da Rasha take na kai farmaki da hare-hare a cikin Ukraine domin kare kanta daga mamayar 'yan mulkin mallaka. A taƙaice dai, 'yan gurguzu suna ƙoƙari ne su karya lagon 'yan jari hujja, saboda sun fahimci cewa 'yan jari hujja sun ƙirƙiri rikicin Ukraine ne domin ya zama wata fitina ta karya lagon tsarin mulkin gurguzu wanda Rasha ita ce tushen. To hakan ce ta sa Kim Jong-un ya yi wannan bayanai waɗanda suka fassara dalilin ƙarfafar alaƙar ƙasashen guda biyu a fili.
Haka zalika yana ɗaya daga cikin dalilan wannan ziyara da kuma abin da aka tattauna shine damuwar da Kim Jong-un yake ciki game da sabon ƙawance da aka yi tsakanin ƙasashe guda uku, Amurka da Japan da Koriya ta Kudu. Wannan ya dame shi sosai. Sai dai fa duk da haka, duk cikin waɗannan batutuwa babu abin da ya fi tashin hankalin ƙasashen Turai irin batun makaman da kuma ƙarin guzurin makamai da ake zargin Rasha za ta yi wa ita Koriya ta Arewa domin ta yaƙi Koriya ta Kudu. A cewar wasu daga cikin jami'ai na ƙasar Amurka, idan ya tabbata wannan shine abin da suke shirin yi, to Rasha tana so ta mai da hannun agogo baya, tana so ta maimaita tarihi ne a lokacin da tarayyar Soviet ta Rasha ta karfafi Koriya ta Arewa da makamai a yaƙin da ta gwabza da Koriya ta Kudu tun a shekaru da yawa da suka gabata. To yanzu kuma bari mu tafi kan batu na biyu, shine matashin da aka kama a jihar Bauchi bisa zargin cin naman mutane. Abu ne mai kama da irin fina-finan ban tsoro irin waɗanda ake ce musu horror film na ƙasashen Turawa. Matashi ne kamar da kamanninsa ma suka nuna shi kansa abin tsoro ne. Ya tara wata suma kamar da kuke ganin sa a nan, ya baza gashi kamar ya ɗaura wani gashi ne na doki-doki, gashi nan kamar arna arne, kamar yana Hausa Hausa dai, gashi dai wani irin mutum wanda ya fi kama da mugaye kamar da kuke gani ya bayyana. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali na kafin ma in saka muku cikakken bidiyon mu ji hirar da aka yi da su shine abubuwa guda biyu. Abu na farko, yanda yake da ƙarfin gwiwa, zaka je yana magana cikin confidence.
Yallaɓai, ina neman alfarmar wannan dimishin mai albarka ya tabbatar da cewar wannan abun ni na aikata, ko kuma su kawo hujjarsu da cewar ni ne na aikata wannan abu. Ni dai kwamfamin mun samu ruwa ya kawo hannun mutum.
Abu na biyu da ɗauki hankali na shine yanda ya riƙa girgiza kai kamar da kuke gani a nan, wato kamar dai akwai wani nau'i na nadama tattare da shi, wanda hakan zai iya sawa a zargi cewa ko yana da alaka da wasu mutane waɗanda suke masihirta ne, waɗanda suke masa ingiza mai kan turuwa. Duka wannan in haka ne, in ma ba haka ba ne, bincike ne zai tabbatar da haka. Haka zalika shigarsa idan muka duba duka abu ne mai ɗaukar hankali wanda za a iya yin tambayoyi da dama game da wannan batu, wanda ni idan na ga irin waɗannan mutanen, na duba irin mutanen can da suke cewa komai Allah ne da sauransu, nakan alakanta ma wani lokacin irin waɗannan laifuffukan da masu yaɗa irin waɗancan a gidan. Misali, waɗanda suke cewa babu Allah kwata-kwata, a wajen su fa babu zunubi, duk abin da mutum ya daidai ne. Waɗanda kuma suke cewa komai Allah ne, to shi kuma Allah baya kuskure, duk abin da suka yi su ma daidai ne. Da haka duk irin waɗannan mutane idan an kama su, Za a zargi bangarori da dama. Shin yana da alaka da ƙungiyar asiri? Shin ba musulmi ne ko ba musulmi bane? Idan ba musulmi bane, wataƙila addinin da yake akai addini ne wanda irin waɗannan abubuwan ba su ɗauke su da zafi ba, ba su tsaya sun ba su kulawa wajen yakar irin waɗannan fitintunu ba. Idan kuma yana jingina kansa da addinin musulunci, dole ne a nazarci da suwa yake da alaka. Idan har ba shi da alaka da wasu ƙungiyar asiri ko wasu matsafa, dole zai wahala ka samu ba shi da alaka da wasu mutane, ko dai yayi ridda ya koma pagan yana da'awa babu Allah, ko kuma yana nan yana da'awar musulunci amma baya rasa alaka da wasu mutane waɗanda suke ɗaukar cewa duk abin da mutum yayi daidai ne, saboda a wajen su komai Allah ne. Ba wai yankewa ne na ce haka ba, to amma dai in ka bi abin zai wahala dai a ce daga sama mutum kawai zuciyarsa ta barke ta koma haka. Dole akwai wata manufa, ko ta neman duniya, ko kuma wata mummunar fatawa ta halakarwa da ya samu daga wajen wasu mutane ya fada cikin wannan. Duka wannan inda za a tsananta bincike za a iya samun tushen dalilin da suka sa wannan mutum ya aikata abin da ya aikata. Ba ta bata lokaci ba, bari mu saka muku wannan bidiyo ku sha mamaki.
Hanya ya gaya mun cewa ya ce ya kashe Kabiru, abokin aikinsa kafin ni, dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa, ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu, ya cire masa wuya, da bakinsa yake gaya mun.
Eh, gaskiya ce, tunda hannu da ni da hana aka ban majalibi in tono, ina tona hannun yaro na dama nuna ya ciwo ya nade, wannan ya ciwo ya nade kai wata 4.
Kana ana
Ina to da hannuna in tona, ina tona in ce wallahi wannan hannun Kabiru ne, hannun hagu.
Wato kana tonawa ka gane ɗanka ne.
Ina Wallahi ina tona hannu ya fito in ce wallahi hannun Kabiru.
Masu kallo da sauraron mu, na tabbata wasu daga cikin ku da suke bibiyan shafin yanar gizo musamman na Facebook, akwai wani hoto da yake yawo wadda ake zargin wani mutumi da aka same shi wadda ake zarginsa da kisa da kuma cin naman wasu mutane. To a halin yanzu ga mu a headquarter na 'yan sanda na jihar Bauchi, yadda aka yi nasarar damƙe shi wannan wanda ake zargi, aka kuma ji ta bakinsa, duk da dai cewar an yi ta samun tataburta da shi, ana ja ja da shi yadda ya ƙi amincewa da wannan zargi da ake, wato laifi da ake zarginsa da shi. Wasu masu makusantansa ga waɗannan yaran da aka kashe sun tabbatar da cewa wannan laifi da ake zarginsa da shi shine ya aikata, kuma wani daga cikin abokansa ma ya tabbatar da haka. Haka zalika kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili shi ma ya tabbatar da aukuwan wannan laifi. Amma yanzu za mu ji ta bakin shi wannan wanda ake zargi kamar yadda muka tattauna da shi da kuma sauran makusantansa game da shi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi. Ku saurare mu a shakallo lafiya.
Akwai lokacin da muna wanka mu biyu da wani ana ce masa Ibrahim, abokin aikina. Muna wanka sai muka ga abu a kan leda. Sai muka ce masa, sai ya ce mini wancan menene? Sai na ce masa ya bari ya ƙaraso, ko ma menene zai zo. Sai na ce masa in ɗauko shi, ya ce min eh. Da muka ɗauko shi muka kawo shi bakin ruwa, muna ware shi sai muka ga hannu na mutum. Sai na ce masa Ibrahim, mu toni rami mu binne wannan abu, kada ma wani ma ya ji.
To ana raɗe da ka kashe matasa guda biyu wanda ka je ka tona kabari ka fita, ka tona kabari ka binne su. Ina wanda gashi kana ƙoƙarin ƙaryata magana, kuma ga nan iyayen yaran da ka kashe kuma ga sunan suna ba da shaidan akan cewa kai kashe 'ya'yansu. To me zaka ce akan wannan tuhuman da ake maka?
Yallaɓai, ina neman alfarmar wannan dimishin mai albarka ya tabbatar da cewar wannan abun ni na aikata, ko kuma su kawo hujjarsu da cewar ni ne na aikata wannan abu. Ni dai kwamfamin mun samu ruwa ya kawo hannun mutum.
To me kake da wannan jini da yake hannunka?
Wannan jini jinin bushiya ne da na kunkuru, ina yin maganin maciji da shi.
Maganin me?
Maganin maciji.
Wannan bawan Allah abun da ya hada mu da shi aikin gawayi ne a ƙauyen Taranka. Mun je muna aiki kusan satin mu guda, sai wata rana bayan kaman ƙarfe 3 haka, ina zaune ya kira ni, ashe ya tona wani guri ya cire hannun mutum, ya ce zo ka gani. Na zo na gani, sai na ga hankali na ya tashi. Daga baya na gan shi da wannan jinin da yake cikin gwaran ma, ya wanke iya nan, ya wanke iya nan da sawunsa, har da wannan suman kan nashin nan ya wanke da jini. Da na ga hakan hankali na ya tashi. Ya ɗauki adda, gashi nan wannan addan, ni ma yana da gatari, sai na ɗauki gatari na. Ban tsaya kusa da shi ba, a haka dai muka taho da shi gari, sai na fara gaya Mustapha Fesma. Na ce ga wannan, ana ce masa mai dada shi wannan din.
Ga abin da mai dada ya, amma a hanya ya gaya min cewa ya ce ya kashe Kabiru, abokin aikinsa kafin ni, dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa, ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu, ya cire masa wuya, da bakinsa yake gaya min. Sannan kuma akwai wani Sani Bado, dan Fulani ƙauyen Alagarno. Ya ce shi ma ya sace masa kuɗinsa naira 21,000. Shi ne daren da ya saci kuɗin nashin, a daren ya kashe shi, haka shi ma yake faɗa min.
Ai shi Malam Ibrahim ya rage masa saboda mutum da ya kiɗima, dan Malam Ibrahim na ba da labarin akwai wata tukunya sai da ɗaga ta ce sai da cika ta da naman Kabiru. Mantawa yi kuma sakamakon a kiɗime yake shi wannan bawan Allah. Yadda aka yi na gane hannun ɗana, dama wannan yatsan ya yi ciwo ya naɗe, wannan ya yi ciwo ya lankwashe, ya kai wata 4 a cikin gidanmu magani iya da gurgudu mun sai Allah ba shi lafiya. To ya za a yi ba zan gane ba tunda ba iyagun aka sare aka jefar ba.
To shi wannan matashi ya zo wannan gari wanda ake kira a Taranka. Ya zo aikin charcoal ne akan cewa zai yi aikin charcoal. Akwai matasa guda biyu wanda ake zargin ya kashe su. Ɗaya ana kiran shi Kabiru Idi mai shekara 36, an akwai wanda ake kiran shi Bato Ali mai shekara 18. Dama dai ana raɗe-raɗin akan cewa wannan matasan an neme su ba a ga inda suke ba. To rundunar mu ta 'yan sandan Bauchi ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka faɗaɗa bincike, muka je abin da ake kira search warrant shi gidan wannan matashi wanda aka kama shi da hannu guda ɗaya a hannunsa. Kuma muka yi amfani da kotu, kotu ta ba mu form ɗin da ake kiran shi coroner's form. Muka faɗaɗa bincike, muka yi exhuming ɗin wayannan matasa. Kuma a wajen da aka yi exhuming ɗin nan sai Allah ya taimaka mahaifin ɗaya daga cikinsu ya gane a cikin matasan, ya gane shi da hannunsa wanda ake ta tunani. To shi wannan exhumation ɗin da aka yi, akwai ƙwararrun likitoci wanda aka yi wannan postmortem examination tare da su, sun tabbatar akan cewa wayannan matasan a mace suke. Ko shi kuma wannan matashi, kwamishinan sanda ya ba da umarni akan a faɗaɗa bincike, saboda wannan bincike da za a yi akan abin da yake faruwa akwai sarƙaƙiya. Shi wannan matashi yana nan yana ta tataburɗa da hukumar 'yan sanda akan cewa bai san komai ba, amma kuma duk ya tsaya ya nuna akan cewa wannan matashi shi yayi wannan abin.
Sai yan Allah muku rahama, na san cewa dukan mu mun cika da mamaki yayin da wasu mu wataƙila sun fara kwalla. A yau dai mun kawo muku labarai masu tada hankali da yawa. A ɗazu mun gabatar muku da wanda ya zo ya halatta cin naman kare ya kuma yanka ya ci a Kaduna, yake ikirarin bai gani a Ƙur'ani ba inda aka ce kada a ci, subhanallah. Sai kuma yanzu gashi muna tafa da wanda shi kuma yake cin naman mutane. Duka wannan abin takaici ne. Waɗannan mutanen da yawa daga cikin su zaka ji Hausa Fulani ne, al'umma ne da ke rayuwa a yankin mu, suke magana da harshen mu. Menene addinin waɗannan mutane? Allahu a'lamu bidinihim. Daga cikin su akwai wanda suka fito fili suka ce su musulmai ne. Daga ciki akwai waɗanda ba su ma jingina su kansu da addini ba kamar shi wannan. To amma dai yana magana da harshen Hausa. Duka dai waɗannan musibu ne da ni a gani na babu wanda yake da alhakin wato ko sakaci game da yawaituwar irin waɗannan abubuwan, sakacinsa ya janyo irin hukuma. Na yi imani in ana zartar da hukunci na kisa akan masu kisa, to zai wahala kisa ya yawaita. Haka zalika bokaye, har izuwa yanzu ba mu ga wani tsari tabbatacce da gwamnati take ɗauka akan masu sihirce-sihirce ba, waɗanda su ne tushe na irin wannan kashe-kashen a wannan duniya, a wannan zamanin, domin neman duniya. Kalma ɗaya ce, ba zan ƙara cewa komai akai ba domin an faɗa an kuma maimaitawa. Allah ya kyauta. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.